Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan shiri namu. A wannan rana ta wato Laraba, wanda ya daidai da 7 ga watan 2 shekara ta 2024, ga mu tare da Bahagon 'Yan Sanda, ɗan dambe jarumi daga ɓangaren Jamus, da kuma Alhassan, wato garkuwan Bahagon 'Yan Sanda ɗin, shi ma ɗan dambe daga ɓangaren Jamus. Mai gida ne da yaransa a wannan lokaci. Kuma a wannan rana akwai masoyi bawan Allah wanda yake ƙasar Libya, masoyinku ne Alhassan, da kai da Bahagon 'Yan Sanda. Ya ce shi gaskiya Bahagon 'Yan Sanda yana son ka fiye da yadda kake tsammani.
Na gode, na gode.
Sannan kuma Alhassan ya ce yana son ka kai ma fiye da yadda kake tsammani saboda ganin jarumtar da kake yi.
Ina godiya.
Ya ce ka gado mai gidanka, wallahi ya ce ka gado mai gidanka sosai. Shi wannan bawan Allah daga Libya, ana ce masa Nuhu, daga ƙasar Libya, ya aiko muku da naira 2,500. Ya ce kai a baka naira 1,500, ka yi haƙuri. Shi kuma Bahagon 'Yan Sanda a bashi naira 1,000. Ya ce wannan ɗan so mai taɓu ne, insha Allah rabbi idan ya ɗau albashi zai ƙoƙari ya ga ya tura abu mai kauri an baku, saboda ma'aikaci ne a ƙasar Libya ɗin. Bahagon 'Yan Sanda, ga 1,000 da ya ce a baka, wanda ya ce a baka. Alami za ka ce Alhaji Nuhu?
Na gode, Allah ƙara arziki. Na gode sosai.
Alhaji Nuhu daga ƙasar Libya shine aiko da wannan sako a baka.
Na gode.
Ga kuma Alhassan 1,500 ya ce a baka. Gashi, me za ka ce Alhaji Nuhu daga ƙasar Libya?
Eh to, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗin nema.
To Alhassan, ana wata sai ga wata. Ga ka ga mai gidanka. Wani Bahagon 'Yan Sanda. Akwai bayan Allah masoyan kudu daga, ana ce masa wato shugaban 'yan bankiri na ƙasar na jihar na Kalaba, ana ce masa Alhaji Adamu. Su shi ba kuɗi ne, amma ya ce kana burge shi. Ya ce kana burge shi, don haka
Tunda ya ce na burge shi, ai sai ya nuna mai magani. Ko tunda yana burge shi, ɗan turo mai wani abu, ce wannan ni ne kaza da kaza.
To ai yanzu burge wanda yake masa ne yanzu yayi batu, ai sai ka saurare ni, Bahagon 'Yan Sanda, ka ji batun da shi Alhaji Adamu.
Shi ne. Yawwa.
Alhaji Adamu yi. Alhaji Adamu shine shugaban 'yan bankiri Na Kalaba.
Na ina? Lakalaba.
Eh, ya ce saboda burge shin da kake, suna da bukatan ka a kudu.
Shi ba are ne ko ba kudu?
Shi ba kudu kuma, tun daga an ce suna da buƙatar sa a kudu, ai ka san ina yake ai. Ya ce suna da buƙatar ka a kudu. Ya ce dan haka ya ji firan da muke da kai, ka ce an taɓa sayan ka, nawa ne aka ce an taɓa sayan ka ma?
Miliyan 1 da ko miliyan 1.5 ne.
To ya ce Miliyan 1.5 zuwa miliyan 2 aka ce an saye ka a wancan karin ko?
Dai miliyan 2 ne.
Ka ce ba za ka koma kudu ba. To yanzu ya ce su mutanen Kalaba, kudawa na Kalaba, sun saye ka naira ɗai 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 har naira miliyan 3. Me za ka ce? Ya yi ko kuma kana da buƙatan ƙari? Miliyan 3 cash suka ce su kai babu 'yan sanda. Miliyan 3 cash.
Ba ma so Kawai.
Miliyan 3 suka ce sun sai yaron ka. A kai, miliyan 3 da yawa fa.
Miliyan 3 da yawa.
Eh.
Sai shi a yadda ake ciki ma a yanzu, ai kasan ana yin wani damben Warriors. Kuma za a je a ɗauka. To a nauyin da zai je a wata ɗaya ma nawa zai ɗauka shi? Wata ɗaya zai ɗauka miliyan 1 ma.
To yanzu dai bara mu je Bara mu je a da ta Bahagon 'Yan Sanda, kai mai gidansa ne, karka ci masa Karka, me ake cewa, karka ci masa tuya ka kwanta, me ake, karka ci masa albasa ko?
Zai masu motsi. Ba zan ce komai ba. Haka ne.
Alhassan, Alhaji Adamu na Kalaba, shugaban 'yan bankiri na Kalaba, ya ce sun sayi ka naira miliyan 3 ka koma kudu. Me za ka ce?
Yanzu in suka siye ni miliyan 3 na koma kudu, Jamus fa, kuma da Jamus zan dinga dambe.
Eh. Za ka yi damba da Jamus, za ka yi damba da Gurmaɗa.
Da Jamus zan To ai kaga duk masu gidaje na zan buga. Kaga ai ne ba easy, ba kima, ba mutunci ba.
A ba za ka koma ba ko dai kuɗin sun ma kaɗan ne, Alhassan? Eh.
Zai ban miliyan 10.
Miliyan 10?
Eh.
Ka dai ji magana.
Yanzu kai an baka miliyan 10 za ka koma?
Ga zahiri.
Ko ni zan ce koma.
Ko shi zai ce in koma.
Lafiya lau.
Ina dambe na, ina sana'a, ana mun sana'a.
In dai miliyan 10 ya
To ai Alhassan, miliyan 3 ma ta ishe ka sana'a ai.
A'a.
Miliyan 3?
Eh mana.
Yanzu in tambaye ka.
Miliyan 3 fa yanzu za ka yi gida a miliyan 3 har ka dan samu dan canji.
Miliyan 3 ba ta ishe ka ginin ƙwarai ba in dai a zamanin nan.
Miliyan 3?
Eh.
Yanzu gida, yanzu kai, yanzu gidan miliyan 3.
Yanzu aka baka miliyan 2 ba ka
Wani gida na ya ci wajen miliyan 6.5 nawa kawai.
Naka
To.
Eh, to kuma miliyan 3.
To ai kana dan buga a kuɗin nan, in kana dan bugawan kaga kila sai ka daga nan sai kana an samu alheri, sai ka ƙara, sai ka Miliyan 3 da yawa ba, Alhassan.
Ai a gigita ka tun farko, tun naushin farko ya kamata a gigita ka. In ka dawo furi, to ka san me za ka yi. Eh, tun naushin farko za aka kwala ma kawai ka ya zama ya gigita ka da kyau.
Abin da ya sa suka yi wannan batu, sun ce wancan karin ka ce miliyan 2, 1.5 aka saye ka, ka ce kai dan miliyan 1.5 ba ka koma kudu ba. Shi yasa sai suka ce to miliyan 1.5 ce ba ka koma kudu ba ko? To yanzu ga naira miliyan 3. Shi Alhaji Adamu Kalaba, shugaban yan bankiri na Kalaba.
Tun da suka ke waɗi mun
Ya ce to shi wannan miliyan 3 din, ya ce shi a ƙashi a aljihunsa ma zai ba da ita, ba wai sai kudawa sun haɗu na Kalaba ba, a'a, a aljihunsa ma zai ba da wannan kuɗi din. Ya ce don haka, ya ce shi wannan kuɗi a aljihunsa zai ba da, na haka yana son miliyan 3 nan kashi zai turo ta akawun ɗina. Ya ce ba wai kar ka ce wai ta banki, a shi kashi tsuransu za a zo maka su a leda a kawo maka su, Alasan.
Ba on kuɗi ne to.
Eh, a albabu ɗan sanda ka yaron ne ya magana da kansa.
To na ji kana ta zuza mai miliyan 3 ne. Kana ta zuza mai miliyan 3 ne.
Miliyan 3 da yawa ba.
Ya ba gaskiya sun yi kaɗan.
Eh, sun yi kaɗan.
Eh.
To nawa kake buƙata? Nawa kaka buƙata?
Wani miliyan 10.
Miliyan 10.
Ko magana Ko magana ban yi.
Magana. Wallahi.
Wallahi.
Ko ni ba zan ce ba.
Yanzu aka baka miliyan 10 ɗin, za ka tsallake
Wallahi.
Ya yi daidai.
ka koma kudu?
Eh mana.
Wallahi.
To a yanzu fa a arewa ba masu baka miliyan 3 nan fa.
Miliyan 3 kai a
Su waye masu baka miliyan 3 a arewa?
Akwai su.
To su waye?
So kake a ta huɗu ya ba sirri ne ko?
Akwai su. Ai sirri ne.
So kake a haɗe su a Abu sirri ne.
Akwai su. Ko nan ga su nan ma, nan muna da su mai gida ka ta su Alhaji Zirmi, su waye
Alasan. Alasan, ka gani ka ga ake
Ka bar su ma Alhaji Zirmi ma kawai.
da 'yan Saudiyan nan, su waye su waye su waye.
Ka bar shi Alhaji Zirmi ma.
Ah, koma ma Kano ma.
Alhaji Zirmi ma kawai ka bar shi.
Koma ma Katsina ma.
Alhaji Zirmi ma kawai ka bar shi ma, ka bar shi Alhaji Zirmi ma kawai shi kaɗai.
Aba, ai Bari. Lokacin ba ka san me
Zai ba da
Shi kaɗai wannan ma miliyan 5 ma goma zai ba da.
ni ai kaga yanzu na fara ko yanzu na fara bazu lokacin ya gama cin mun, ya zama na lokacin an san kuɗin ya ai yanzu sunan ne da yake tashi, ban fara an san kuɗin dan ba ne. To bari lokacin an san yi ka gani, zaka ga masu ba da.
Haka ne.
Ni inda na sa farai a zuciya na ke.
Yanzu Alasan, ka gani na aikin jarida nake ko? Ko ni yanzu ka zo ka shaka min miliyan ka ce daina aikin jaridar nan, wallahi ina barin ta.
Allah.
Ai wallahi ba ka bari. Wallahi ba ka bari ba.
Ai kai ma kanka ba ka ji daɗin yawo ba.
Wallahi ba ka bari. Miliyan 3 a ɗan dala wata dala tsoro ran bara, wallahi ba ka bari.
Ba ka ji daɗin yawo ba.
Miliyan 3 da yawa, Alasan.
Ah, ah.
Allah ka shi miliyan 3 nan. Shawara nake baka.
Miliyan 3 an ji amma on dala.
Ana ji.
3 miliyan ba naira ba dala.
Ai ko a dala yake so a turo masa ita miliyan 3 kuma, amma dai ba dala miliyan 3 ba, miliyan 3.
Dala miliyan 3 ana magana.
A dala miliyan 3 ka san nawa ne ko, Alasan ɗin babu ɗan sanda?
Nawa ne?
Ya Ya fi wajen miliyan 20.
Dala miliyan 3 da yawa. Ai dala miliyan 3 ai ta fi miliyan
Su ba mu miliyan dala miliyan 1.5, dala miliyan ɗaya da rabi.
Dala miliyan 3 ta fi miliyan
Ta fi miliyan 100 ma. A bashi miliyan 10 ma. Ko ma.
Amma ni dai ina ganin Alasan, waɗannan kudawa ɗin masoyanka ne ba.
Garanti ni na ga sun nuna min soyayya kuma na ji daɗi, na gode sosai, na gode da wannan soyayya da suka nuna min.
Yau, sun nuna ma love. Sun nuna ko ba haka ba? Babu yan sanda, yaran nan kuma Allah kai kuma kuɗin nan.
Allah.
Ni hana shi Ba hana shi ne ba fa.
Allah su ƙara.
Kuɗi ne a yaɓa kuɗi yadda ya ci ya ba hana shi ne ba. A yaɓa mai kuɗin da ya ci daɗi.
Na ji daɗin ni wannan maganar da suka yi sosai saboda sun nuna min suna sona.
Shi ne ai. Saboda ana yana ko mu mun sha irin wannan.
Sun nuna min suna sona.
Kaga wannan ba kuɗi ne kuma yana son ba
Kuma kaga na ji daɗi.
Shine ai.
Wannan ba kuɗi ne kuma yana son ba.
Amma na ga miliyan 3, Alhaji Adamu.
Miliyan 3 Ali, wai ka ce baka taɓa riƙe miliyan uku.
A'a, ni ga sabon ta wuri ba.
Miliyan 3.
Miliyan 3 na ganta.
Ni ba riƙe tawa ba, amma a ke da ita kuma ni.
To ai ake ba naka ba ne. Eh, idan ake ni miliyan 100 ma na riƙe inda ake.
To ka gani amma ni.
Amma miliyan 3 da yawa, Alasan.
Da yawa.
Kuma waɗannan suka baraka ji abin da Alhaji Nuhu ya ce, ya ce su ɗan Kalaba. Ya ce za su zo nan jihar Nasarawa, za su zo su yi maka biki na tarbakka.
An yi an ji miliyan 10 to.
Za su yi maka biki na tarbakka. Amma kai ka ce sai miliyan 10 ko? Amma su sun ce miliyan 3 nan za su zo su baka, su yi maka biki na tarbakka nan, baka san nawa za su baka a wannan tarbar da za su yi maka ba. Kaga baka san nawa za su baka ba. Ila miliyan 10 da kake hari ma su ta wuce haka.
To a ni ko ba za su ban ko biyar ba, su fara bani miliyan 10 in na tabbatar ita ce. Eh.
Ai shi ne.
Na tabbatar ita ce, garanti fa ita ce aka ga yayana, har yayana zan kira na ya zo ya gani su ne fa.
Garanti.
To sai a bashi a hannun shi.
Ya tafi gida.
Sai magana da shi da suka kare da shi, ba magana cin amana.
A daidaita gashi kaza kaza, ba za ma a bani ba a bare su.
Ba za a ba kuɗi ba a baya
In ma wata matsala ne, ga lambar shi ne, shi za su kira saboda ya isa da ni. Kawuna ne, kanin babana ne, tunda babana baya raye yanzu, shine kaman babana. Eh, kaga shi za su kira, amma in an daidaita, amma fa miliyan 3.
Wai Alasan, akwai wani batu na jiya da ya ɗore wa duniya kai, saboda duniya suna ta kallon bidiyon nan. Wai an ga Alasan, an ga garkon Yahayan Tarasa lokacin da ya buge ka, ko an ga yana cewa arewa ba kowa, ya ce duk ya kare muku kwana.
Suwa?
Arewa.
Suwa daidai waɗi?
Haka ya ce. Ai, ba ya faɗa ba, ya ce ya kare muku kwana duka.
Ko kara Sai ya zai kare mu.
Ya ce kuma in dai hannunsa zai taba ɗin nan, ba no Messi fa arewa.
Ni ba ko kama ni ma ni bai yi.
To ai shi Messi ne. Ai shi Messi ne. To ai Messi me ya iya da kafa ya iya walwa, shi kaga Messi da kafa ya iya kisa. To shi kaga wannan in dai zai naushe ka, dole ya samu kafa. To kaga wannan shi ma Messi.
Kana nufin Kana nufin da kafa ya tace ka?
A to ai ni da kafa ya taɗiye ni. Tunda ba naushi na ya ba.
Har da
Naushi da ya to na yi dodge. Ina yin dodge ɗin nan, dawon da zai yi mangaran ma da ya ba samu na ya ba. Ya yi haka saboda nan ɗina ya buga. Eh, kafan nan ne da ya sa ne dai saboda na riga na janye kafan nan da ya sa kuma ya danna, ya dan danna da haka.
Kai ɗan jarida ne kuma ka
Kuma ka gani, kai ma da kanka dai ka gani.
Duk wani kalan da ka san kuma kalan da
Ko ba gaba. Ka san wani irin dambe yake.
To ga
An ga jiya ka je ka durƙusa. Wasu sun ce wai wannan durƙusan haƙuri kake bashi.
Haƙuri.
Wasu kuma suka ce eh, haka aka ce, wai haƙuri kake bashi. Wai dan Allah kana ce garkon ya hantara dan Allah ka sake kama ni. Kaga akwai matsala, kaga in ka buge ni kuma yanzu za mu ana ganin arewa ni kadai ne mai dan kwarin kwarin.
Eh, haƙuri ya bige ne.
Ka tambaya waye ya ce ya ka bashi.
Waye ma waye yalla ba ai Gaskiya sun yi sako.
Masu masu kwamne da suke cewa.
Sun yi sako.
To kai durƙusan me kai masa? Eh, yanzu duniya ta so ta
Ya bashi dambar su.
So nake ya taimaka min ya bani dambe.
Yawwa, gaji ko.
Ya bani dambe a lokacin.
Ya baka fansa?
Eh, fansa ta nake roƙon shi.
To me ya ce? Me ya ce?
Ce yayi ba zai ba.
Yace ba zai baka fansa ba?
Ko eh, ce yayi ba zai ba.
Me yasa?
A wa isa mai wancan ma ya san ai abin da ya faru. Wancan ma ya san abin da ya faru.
To autan na Aisha, a ranar da za ku yi dambar shi na kuɗi, ya ce ba wai ba dan damban da yake jin tsoro ba. Ya ce wai ranar kafarsa ce ba lafiya.
Ƙarya ne.
Ƙarya yake, buga buga ya ji.
Eh.
Ƙarya ne.
Buga ya ji. Buga buga ya ji.
Me buga bugai?
Duka kwam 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 kwanci hankali, to shi ne za ka ji buga buga. Kai na shi na kayan ka ɗago kari ka ji an ƙara ma wani kayan ka za ka to shi ne za ka Eh.
Buga bugai. Ya ce cewa yi wallahi shi wai kawai
Jiya ya ba
Shi
ya ce wai ya ci mai gidan kama balantana kai.
Wane?
Eh, a na Aisha.
A wannan ai lokacin sa'a ce kawai ta haɗa.
Ya ce wai ya ci mai gidan kama balantana kai, ya ce dan haka shi kafarsa ce take ciwo ranan, shi sa kawai bai baka damba ba.
An tambaye ka mana, an kafar ka na ciwo yanzu.
Ni ma jikina ciwo yake. Ranar
Ai ko tafiya ba ka son kai. Eh, in dai kafar ka ciwo take, ai ka dai ciwon kafa dai ko tafiya mutum baya san. Eh, kana zo. To kai ne nan, kai ne nan, gashi kuma kana yawo har wasan banza ana yi da kai, kuma ka ce kafar ka na ciwo. Ai ka san wannan, kai ma ai dai kawai ka kalle shi. In dai kai ka san ciwon kafa, ai dai ka kalle shi.
Ni ba Ciwo.
To kuma ba ana tashi da daddaren da shi muka ta yawo.
Ciwo a jikina. In dai ba targaɗe ba. Wai in dai ciwo ne na fata ko kwayewa ko wani abu a jikina, in dai ba a cikin hannu ba ne kashi wanda zai taba ma. A ko wannan da shi na dinga dambe. Ciwo ne yana ruwa, ina ɗaura hannuna yana jini, amma na dinga ya sha ya warke da kanshi. Ni dai wani irin ƙananan ciwo da rai ba ina.
Ba hana.
An dai wanda zai taɓa kashi ne shine akwai matsala. Wanda a ce gashi ya taɓa kashi.
Shi yanzu abin da a garkon Yahaya ya ce yau da ya zo cewa ai jiya an haɗa ka da shagon Sabon Gundumi, ya ce tun da ka hana Sabon Gundumi an ga ya baka dambe, har ka je ka ɗaure shi, aka ka je ka sa.
A shi yaron gabana ne ya zo ce yau ba da shi zai dambe ba. Ina gani.
Ce mai dan yalan, ka san dan yalan zango da aka da haɗa mu dan ba a can.
Eh, ba da shi zai dambe ba. Yalo.
An ga ya zo ya kama ka ba.
Ya kama ni Sabon Sai Waziri ya haɗa, ya na ce mai eh ya ɗaure.
Gabana ya zo arewa ya ce ba da shi zai dambe ba.
Eh, da na zo ai kana gani na ɗaura hannuna. Da yaron to ashe shi ma ya kama shi ya ɗaura hannun shi, sai na kira shi Sabon Gundumin. Na ce ina da ni za ka yi dambe. Sai ɗan yalo ya ce ya za a yi dambe da kai ya riga ya kama ni. Sai ɗan yalo Dijango ya ce ai da shi za su yi dambe. Sai shi Sabon Gundumin ya ce min in yi haƙuri Allah an bari su yi dambe. Sai na ce to shikenan ku yi dambe.
Baki abin da ya hada dambe.
Abin da ya hana damben mu ni da wancan kenan.
To yau garkon Hayan Tarasa ya ce yau ɗin ne, yau da yamma. Ya ce yau da yamma ka ce ya hana ka fansa jiya ko? Ya ce yau da yamma ko kai ko Aliyu, ya ce uban ko ya ci uwarsa.
Zai ci uwa, zai buga uwa shawara.
Shi ya zagi ko kai ne kai?
Ai ne su ga
Shi ya zagi ko kai ne kai?
Ya ce duk uban da bai fasa zuwa ya kama shi ba, to shi ya a shirye yake.
Ba matsala, mu ma a shirye muke, I'm ready.
Eh, kana shirye ka bashi dambe?
I'm ready.
Haka ya ce fa yau ko kai ko Aliyu, ya ce ba wai kuna ganin wai hana ku fansa ba, ya ce yau a shirye yake.
Aliyu mun ce zai huta, Alasan ma ya ishe shi kawai.
Alasan ya ishe shi.
Eh, Aliyu mun ce zai Bai ma hadda mu a'a.
Amma ka san fa yana mangare fa.
Shi bai cake ne.
Za ka ga Za ka ga Ni fa a damba Luken ake ce mai.
Har aure over ko
Luken ake ce mai.
To yanzu Yanzu a Alasan,
Saboda tsabagen salona.
Ko kashi ne
abu na ƙarshe. Abu na ƙarshe. Bara mu dawo abin da za mu rufe da shi. Waɗannan bayan Allah kudawa wanda suka taya ka naira miliyan 3, ba kuma suka taya ba kai, suka siye ka naira miliyan 3. Ko ka ce miliyan 3 kai ba kuma miliyan 3 ba za ka koma kudu saboda miliyan 3 ba. In ka koma miliyan kudu, za ka dambe, za ka bugi masu gidajen ka ne ko? Amma ka ce in aka baka miliyan 10 za ka koma kudu, haka ka faɗa? Kan ci maka albasa, haka ka faɗa?
Garanti haka ne.
To yanzu in aka baka miliyan 10 ɗin, in ka koma kuɗin, ba da masu gidajen ka zaka daka ba, masu gidajen ka zaka daka ba?
Suwa?
Idan tunda ka ce miliyan 3 ba ta sa ka koma kudu, zaka daki masu gidajen ka ne. To yanzu ita miliyan 10 aka baka, ai dole dai in ka dawo kuɗin dai dole a arewan dai masu gidajen naka zaka daka.
Eh mana.
To.
A to ai kuɗi ne, sun ga kuɗin da aka bani. Su ma kansu za su so ai ko ba haka ba.
Ba za mu Tun ta inda haka za ya launi. Mu asara muka dinga koma za mu gurma.
To yanzu kai Alasan, me zaka ce wa kudawan duniya?
Abubuwa
Na farko, abu na farko, me zaka ce wa kudawan duniya da wannan sai da aka maka miliyan 3? Abu na farko kenan. Abu na ƙarshe kuma, me zaka ce wa arewatawa na duniya na wannan kisa da Alasan ya maka? Bara mu fara da kudawa.
Yau zai rama. Yau ɗin nan.
Bara mu fara da kudawa akan sayan da aka maka miliyan 3. Me zaka ce musu?
Kisa.
Kuda to ni dai ƙaunar da suke min na ji daɗi, na gode.
Ci gaba da
Allah ya sa su ta shiga ta ni da addu'a in dai suna so na, amma ni domin Allah miliyan 3 Mun koma haka.
Ba ka neman kowa da shiri.
Ta kuma.
Eh, a miliyan 3 nan. Gaskiya su kawo su ba da dai miliyan 10.
To
In suka ban miliyan 10, to kaga na san na san da yadda zan koma.
Shine koma lau.
Eh, na san abu shirin da zan yi na komawa, kuma na san da confirm din da zan koma, ko ba haka ba?
Ya mana.
Amma
To abu na ƙarshe Alasan, ranar Ladi ka yi dambe kuma an ji ka yi alwashi a firar da muka yi da kai, ka ce ma domin autan na Aisha ka zo Maraban Nyanya.
Lies.
Amma sai a ga autan na Aisha bai kama ka ba, ba ku yi dambe da autan na Aisha ba, kuma garkon ya hantara ya kama ka ya buge ka.
Ya roce.
Me za ka ce wa arewatawa na duniya gaba ɗaya?
Me zan ce musu? Kawai su taya ni da addu'a domin a rama.
Kasan Aliyu akwai canjin waida ma. In kai ka saba dambe da yamma, kai wannan kuma ka saba dambe da rana, rana na Dama.
Yawwa, to ni kaga ban saba damben safe ba, ni da yamma na iya na saba dambe. Saba ma damben safe ba.
Akwai canjin waida ma. Dole ne.
Da ko ranar ma ni dai na yi dai damben ne, amma ni da autan na Aisha ne niyan dambe. Saboda ni shi na shirya da shi ne niyan dambe, saboda na ga an ce za mu yi damben kuɗi da shi, kaga to shi na mai da hankali na.
Shi ka shirya.
Wannan ma ni ban ma kawo shi a lissafi na, saboda kaga tunda na zo ai kama shi nake yaƙi ban dambe. Eh, kaga to an na cire shi ne a lissafi na, naga to ba dambe yake sanyi da ni ba, ba ta shi nake yi ba.
Wata na Aisha fa ya ce kai ba ɗan damba ba ne.
Ni ne.
Waye?
Eh, ya ce wai tun da ka zo wai damban ka ma duka bai wuce uku ba.
Wannan na.
Dambe na uku.
Ya ce bai ma ɗauke ka ɗan damba ba.
To ai ni kuma tunda na zo so ɗaya na ga yayi dambe. Damban da ai so biyu, bayan damban mu da ni da shi so ɗaya na ga yayi dambe, damban sa da ɗan Ali. To bayan tun daga ranar ko tuɓewa ban ga ya ƙara yi ba. Ko tuɓewa ban ga a ya tuɓe ran nan ko.
Wata yarinya ce ta shi Aisha, ita ta janye shi Aisha.
To
Ina ganin shi da wata Aisha.
Babu 'yan sanda wannan dai a bakin
Uwar gidansu ba.
To kudawa, kun ji Alasan garkon bawa 'yan sanda ya ce ba zai dawo kudu akan naira miliyan 3 ba. Sannan kuma Alasan garkon bawa 'yan sanda ya ce wannan kisan da aka yi masa da garkon 'yan sanda ya masa, ya ce zuwan ta in Allah da ku taya shi da addu'a zai ɗau fansa in Allah ya yarda a yau, kamar yadda fira da aka yi da shi yayan Tarasa, garkon yayan Tarasa, ya ce yau ɗin nan zai bashi fansa, yau ba fashi.
A ƙara mun money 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 da
Don haka za ku biyo mu a yau a Laraba wanda ya daidai da 7 ga watan 2 shekara ta 2024.
Domin kallon damben da za a fafata tsakanin Alasan da kuma Garkon Yayan Tarasa na neman fansa. A wannan tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da Fasatar gaskiya a wannan rana.
Alasan ba zai bar su ba.
Masu kallo, Da lokacin da kuka bamu domin tsayawa kallon wannan shiri Eh, Garkon Yayan Tarasa.
Ba zai bar su ba. Garkuwar wa ma yake? Allah ya kai mu
To don haka masu kallo, muna godiya da lokacin da kuka bamu. Ni kenan mai gabatar da wannan shiri, Aliyu Muhammad, da kuma Alasan Garkon Bagon 'Yan Sanda daga ɓangaren Jamus, da kuma mai gidansa Bagon 'Yan Sanda.
Ba zan rufe ma da duk.
shi ma daga ɓangaren Jamus.
Ba zan rufe.